A cikin waɗansu rahotanni masu gaggawa da ke fitowa a halin yanzu, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa uranium ɗinta ba zai bar cikin gidan ƙasar Iran ba, ma'ana makamashin da ake tacewa domin gabatar da ƙirar wannan makamin da ake takaddama a kai. Iran ta bayyana cewa wannan makamashi na uranium ba zai bar cikin gidan ƙwaryar ƙasar Iran ba. A cewar sabbin rahotanni da aka bayyana a baya-bayan nan, ƙasar Iran ta bayyana cewa ba ta da aniya ko kuma niyyar fitar da tataccen makamashin uranium ɗinta daga cikin ƙasar zuwa wata ƙasa abokiya ko kuma ƙasar maƙota a yunƙurin da ake na samun daidaito ko kuma daidaitawa tsakanin ƙasar da ƙasar Amurka a cikin turka-turkar da ke gudana tsakanin ƙasashen. Waɗansu majiyoyi a cikin gidan ƙasar Iran sun bayyana cewa wannan ƙuduri ya samu dakatarwa ne daga jagoran ƙolin ƙasar, ma'ana Mustapha Ayatollah Ali Khamenei, inda aka bayyana cewa ba amince da fitar da wannan sinadari zuwa wata ƙasa ba domin kawai cimma daidaito akan wannan rikici da yake gudana tsakanin ƙasar da ɓangaren Amurka. Waɗansu rahotanni daga majiya masu tushe sun bayyana cewa ƙasar Iran tana kallon makamashin uranium a matsayin wani 'yanci na ƙasarta wanda ƙasar ke da haƙiƙanin iko da 'yanci na sarrafa wannan makamashi a fannoni da dama, ma'ana wutar lantarki, amfanin jama'a da likitanci, duk da cewa Iran ta sha bayyana cewa ba ta da burin mallakar wani makami domin ajiyar uranium zuwa nan gaba. Yayin da waɗansu ƙasashen duniya ke ci gaba da kiraye-kiraye ganin cewa an tabbatar da daidaito tare da cimma ƙudurin da zai samar da 'yanci gurin kula, ma'ana lura da abubuwan da ƙasar Iran ke sana'antawa a cikin gida. Zuwa yanzu da rahotanni sun tabbatar da cewa babu wata tattaunawa da aka cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu domin cimma ƙudurin dakatar da waɗannan al'amura da kuma samun matsaya wadda kowane ɓangare ya gamsu da ita zuwa yanzu, sai dai an bayyana cewa akwai yiwuwar tattaunawar za ta ci gaba nan da waɗansu kwanaki masu zuwa a gaba. To sai dai abin tambaya har kullum a nan gurin shine, kana ganin wannan matsaya ta ƙasar Iran za ta samar da hanyoyin daidaito gurin magance wannan rikici, ko ko akwai yiwuwar rikicin zai ƙara dawowa ɗanye? Ku bayyana ra'ayinku.